Assalamu alaikum, sunana Nasu Umar Ado. Zan yi magana ne akan matakai da za a ɗauka bayan warkewa daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Farko shine a guji relapsing na wannan cutar, shine bacin ka warke ana ba da magani. Magani mostly na kwana 3, wani sa'in na kwana 5. Ya zamana ka cika dose na magani. Yawanci za ka ga mutane idan sun sha maganin yau, gobe sun warke, sai su daina shan magani, wanda yana taka rawar gani sosai wajen faruwar wannan cuta again. So yana buƙatar ka sha magani yadda ya kamata. Bacin wannan sai ya zamana kuma ka kare kanka daga wani exposing cizon sauron. Misali, ka shiga gidan sauro, sannan muhalli a tsaftace shi. Duka waɗannan za a iya yi wajen mai kare kanka da kamuwa da wannan cutar ko komawa gidan jiya na wannan cutar. Bacin wannan kuma sai kula da lafiyar abinci ko kuma ci abinci. An warke daga cuta, mostly za ka ga ba appetite a bakin mutum. Yawanci za ka ga abinci baka so ka ci saboda baka da taste a bakinka. So abin da za ka yi, daurewa za ka yi ka ci abinci, ka ci abinci, ka ci abinci, ka sha ruwa. Duk wani abinci da ya kamata ko zai ma amfani a jikinka, ka yi amfani da shi ka ci, domin zai taimaka ma wajen boosting immune ɗinka, sannan kuma da wajen recovery na wannan cutar. Sai kuma risk ko kuma shiga risk again, kamar yadda na faɗa, shiga risk na wayannan cututtuka, maybe zaman majalisa yana sa sauraye su cije ka ko sauransu. To duk ya kamata mutum ya kare. Idan kuma ƙaramin yaro ne, a sa shi a gidan sauro, ko ma za a fito waje, sannan sai a yi labari a waje a koma, shi kuma yaro yana cikin gidan sauro. To wayannan hanyoyi su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da ya kamata a bi bayan an warke daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Amma abin da aka fi emphasizing shine shan magani. Gaskiya shan magani yana taimakawa sosai da sosai. Kar ka ce dan ka warke ka haƙura da shan magani. Shi magani akwai dose ɗinsa specifically na kwana kaza. Zaka ga an rubuta ma kwana 1, kwana 3 yake fara, wani sa'in ce kwana 5. So ya kamata ka cika wa'annan ka'idar ta magani. In dai har zaka cika ka'ida kuma ka ci abinci, ka kare kanka daga wani episode ɗin ko kuma relapsing ko shiga wani yanayi, sauraye da za su cije ka ko sauransu.